Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Ustaz, Ga mukullan nan, ku raba a tsakaninku.
Na'am malama.
Amma kar ka haɗa Anas da Sadiq a ɗaki ɗaya. Ɗaya ya zamanto yana tare da kai, saboda kai kaɗai ne za ka iya shiga tsakaninsu.
To ba matsala, bari na je na kira mazan.
To shi kenan. ‘Yar uwa, mun gode fa.
Yawwa, na gode ma.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai.
Kun sha rana sannunku. Ga waɗannan mukullayen. Sadiq, kai da Awwalu sai ku haɗa a ɗaki ɗaya. Anas da kai da Faisal da ni sai mu haɗa a ɗaki ɗaya. Ku kuma matan, malama ta ce ku je ɗakinta ku same ta.
Ustaz, za mu iya tafiya da kayan mu?
Eh, kowa ya ɗebi kayansa, ai an riga an gama, kawai tafiya za a yi.
Amma Ustaz, ba ka ganin kuku uku a ɗakin bai muku kaɗan ba kuwa?
Ba komai Awwal. Ai zaman haka umarni ne daga sama.
Kwana bakwai.
Gashi Sadiq.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
To, zo mu tafi.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Ka zo mu tafi don Allah.
Bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
To alhamdulillah, Allah ya kawo mu sauƙi lafiya ba tare da wani a cikinmu ya samu matsala ba. Kamar yadda muke bin ƙa'idoji da dokoki a makaranta, a nan ma bata sauya zani ba. Kar ku ga mun baro gida, kun yi nisa da iyayenku da garuruwanku, ku ce kun samu 'yanci da dama. Ilimi ya haɗa mu maza da mata, to dole ne mu ji tsoron Allah, mu bi dokokin shi. Abu na biyu, mu yi haƙuri, abinda duk Allah bai bamu ba, ba namu ba ne. Abinda Allah ya bamu shine namu, babu hassada, babu faɗa a tsakaninmu. So duk wanda ya saɓa wa dokata, zan ɗauki babban mataki a kan shi. Idan da mai tambaya ya tambaya.
Malama, yana da tambaya. Kwana 7 da zamu yi kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan?
Da kyau, Anas, ka yi tambaya mai kyau. Ba kullum za mu riƙa zuwa ba, amma za mu kai ziyara kamar na kwana 3 zuwa 4. Sauran kwanakin kuma za mu dawo ne mai darasussuka a kan shi. Idan kuma muka gama daga nan za mu tattara ya namu ya namu mu yi garinmu.
To malama, ni tambaya ta nan shine kamar yadda aka raba mana ɗaki tun farkon zuwan wannan gurin ko? Ina ga gurin darasin ma za a raba mana karatun ne kashi.
Ba maganar raba guri, mun zo ne da kyakkyawan niyya.
Wallahi na sani malama, mun zo da kyakkyawan niyya ne sosai kuwa, amma idan kika duba wannan gurin daga kayan jikin za gane bakar niyya.
Wani ni na gana akwai sirki.
Tun daga sama ƙasa naka baki ne?
Sadiq, Sadiq.
Malama, ni bari kawai in je saboda ba na son abin rigima, magana ta gaskiya.
Ba inda za ka je. Ustaz, ka ɗora mana da addu'a.
To, alhamdulillah ala kulli halin, mun gode wa Allah da wannan ni'ima da ya mana muka sauka lafiya. Ina da wasu ɗan mahimman batutuwa ƙwaya biyu da zan ja hankalinmu a kai. Dukkaninmu musulmai ne, ya kamata mu riƙe addu'a domin addu'a makamin mumini ne. Allah kuma zai ba mu tsari da faɗawa cikin wani hau ko wani bala'i.
Addu'ar ce ma ta kawo mu nan.
To masha Allah. Sannan abu na biyu, ina roƙon afuwar junanmu gabaki ɗaya, kamar yar sa'insa da ake da Anas da Sadiq, kuma malama ta tsawatar, dan Allah, dan annabin Allah ku yi afuwa ku yafi. Daga ƙarshe ina roƙon Allah subhanahu wataala ya maida mu gida lafiya. Ina roƙon Allah ya kai mu duk abin da za mu yi cikin nasara mu koma gida lafiya. To yanzu abin da nake so mu yi wa annabi salati. Allahumma salli. Allah Ubangiji ya shige mana gaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yana da tambaya.
Wace hanya ce ne kuwa zan iya bi don in samu miji na gari wanda ba shi da matsala?
Kowane namiji yana da matsala, sai dai ta wani ta fi ta wani.
Ko dai sabon budurwarka ce take kira baka suna gane?
Kowace mace tana son ta yi magana da kai, musamman ma yadda kake juya duniya a hannunka.
Da rikin hakura da ya fi mun daɗi.
Cewa za ki kenan in baki dabarun yadda za ki ki ƙwace mijin wata.
In ba za ki amsa ba, ko ma inda kika fito ma.
Ni ban gani a aikace ba. Ba yadda ban yi ba, ko aka fau kuka ce.
Allah kike munafuka! A ce dama abin da kake yi a ofis ɗinka kenan.
Malam ban san ya zan yi ba.
Ado ya tsinci kansa a ruwan zafi.
Ba zai taɓa yiwuwa wata ta shigo a cikin gidan nan a matsayin mata aure ba. Ƙarya ne.
Ke kin isa ki hana a raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ga turare nan na samu miki na tsarin jiki, ki gama abin da kike ki zo ki turare jikinki da shi.
Darasin farko ta tsinci kanta ne a ɗaukar darasi a yayin da ta ɗauki amana da kuma gaskiya ta dinka ƴar uwarta. Kashi ashe ba nan gizo yake sakar ba.
Me Mahmud yake nema a gurin wata? Me tafi ni da shi? Kyau, asali ko menene?
Kawai ka ce za ka ƙara hura wuta ne a gidanka.
Me ne ta ce miki mahaukaciya? Eh, tun da jiki mana hauka a cikin gidan nan.
Darasin farko.
To wallahi tun da kika yi min haka sai na sa kin yi nadaman abin da kika aikata min a cikin gidan nan.
Babu wanda ya isa ya sa a auro wannan yarinyan a kawo ta cikin gidan nan mu zauna da ita wallahi.
Wallahi irin abubuwan da yake aikatawa da Allah zai ɗauki ranki yanzu. Wallahi mu kuma ki daban take.
Ni fa ba abin da na sani wallahi.
Allah gafaratan ƙaryar banza ƙaryar wofi.
Darasin farko.
Yanzu.
Kazan amarci fa suke ci a cikin gidana. Kai ina.
Wallahi idan har furucin sakin Rukayya shine furucin ka na ƙarshe a rayuwanka, wallahi sai ka yi shi.
Wallahi daga yanzu na daina daga mu kowace kafa a cikin ku.
Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe a cikin gidan nan, ba zan jure ni da kike min a cikin gidan nan. Ai baki da komai a tsakanin sama da ƙasa, shi yasa kike cewa ta haɗe.
Kai kai kai, dan Allah ku ƙyale min huta mana.
Ahmad Entertainment suka ɗauki nan muku wannan katin shirin mai suna Darasin Farko, mashirin shirin Yunusa Ma'azu, kar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, labari Saifullahi Saif, ba da umarni Yasin Awwal.
Wannan daren ya fi kowane dare muhimmanci a rayuwata. Ita kuma ina so wannan daren ya kasance mata dare mafi muni a rayuwanta, wanda ita da kanta za ta ji cewa gunda ta fita ta bar cikin gidan nan da kafanta kafin a fitar da ita.
Darasin Farko.
Kai, kayayyakin nan ma ga su.
Kwana bakwai, kwana bakwai.
Kash, Amira.
Na?
Kin ga na manta da brush ina da makilin. Kuma kin gani ba zan iya bacci ban yi brush ba.
Gaskiya ne, na sani. To amma yanzu Raihan ya yake so a yi? Kaki manta fa 10 saura na dare. Kowa ya kwanta, kuma mu san kowa a garin nan ba, bare mu ce za mu fita. Haƙuri zaki kawai sai gobe.
Da Allah ke haƙuri, kin ga ba zan iya zama ban yi brush ba. Ko da a reception ne, mu je in siya sai mu dawo.
Amma kin ga hoto. Ya za a fita?
In ban da abinki, me abin tsoro? Kina fita nan ko ina da fitilu. Kuma kina fita za ki ga mutane ko ina suna ta yawon su. Da Allah kin ga Amira, ki haƙuri mu je mu dawo. Yanzu yanzu fa za mu dawo.
Ni babu damuwa. Tashi mu je.
Tabdija, lallai wa'innan sun iya siyan kasada. Ai ni ko me za a bani ba zan iya fita daga cikin ɗakin nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Raihan! Jini! Wannan fa rigar Awwal ne fa. Wannan rigar Awwal ne. Rigar Awwal ne.
Kin tabbata rigar Awwal?
Na rantse miki da girman Allah rigar Awwal ne. Wayyo!
Shikenan. Shikenan Amira, sun kashe shi. Wallahi
Yanzu kina nufin ya mutu?
Manaja, da kai da malama, ku zan yi wannan tambayar. Amma ku yi haƙuri fa, dole ne zan yi aiki na 'yan sanda. A lokacin da wannan abu ya faru kuna ina ne haka?
Lokacin da malama ta zo da ɗalibanta, ni ba na nan. Wannan ma'aikaciyar tamu Talatu ita suka samu a reception, kuma ita ta ba su ɗakuna.
Ai duk na san wannan, amma an faɗa min ka shigo hotel ɗin nan ƙarfe 5 na yamma. To ka faɗa min me ka shigo yi hotel ɗin. Sannan kuma ka fita. Ina so in ji bayani.
Lokacin da na shigo hotel ɗin nan ƙarfe 5 na yamma, iyakaci na reception, kuma wannan ma'aikaciyar tamu Talatu ita na samu.
Na'am, sannu zuwa.
Yau baki ne a gidan namu haka? Na ga motoci har guda uku a waje. Zauna mana.
Eh wallahi oga, wasu ɗalibai ne suka zo, su 10 maza da mata. Wai sun zo excursion su da malamansu.
To, excursion a hotel ɗin namu za su yi?
A'a, wai a nan dajin baya ne za su yi, nan suka kawo ziyara.
Sun san yadda dajin ne yake da sarƙaƙiya kuwa?
Eh to gaskiya bana tunanin sun san yanayin yadda dajin yake. Kuma bana tunanin sun taɓa zuwa nan.
To, a wani ɗaki malamar tasu take?
213.
Ok, ya kamata in tattauna da ita domin in ga abin da ya kamata.
Gaskiya, dan an ce aiki da sani ya fi aiki da jahilci.
Waye?
Hotel manaja ne.
Manaja? Manaja kuma me kawo manaja?
Akwai magana da nake so za mu tattauna da ke ne. Za ki iya bani dama ko za ki same ni a ofis ɗina?
Magana kuma? Lafiya dai?
A lafiya, ba wani abu.
In ba damuwa za ka iya shigowa mu tattauna?
Babu matsala.
Bismillah.
Bismillah.
To, manaja ina sauraron ka.
Da farko dai ina muku barka da zuwa. Ina muku fatan samun nasara a wannan abin da kuka zo yi.
Amin summa amin. Muna godiya.
Duk da dai ban yi nisa a karatun boko ba, amma ina ganin kamar akwai matakan da ya kamata ku bi kafin ku zo wannan excursion ɗin.
Matakai kuma? Wane irin mataki?
Ƙwarai da kin yi tambaya mai kyau. Ko a fim ɗin ƙasashen da suka ci gaba, kafin a kai ziyara wani guri sai an yi bincike na ƙwaƙwaf kuma an nemi masana a wannan fannin da wannan guri domin lafiyar gurin da kuma tsaro. Amma me yasa duk ba ku bi wannan matakan kafin ku zo ba?
Amma fa wannan maganar da ka faɗa ka firgitar da ni manaja. Akwai wani mugun abu ne a wajen?
To, malama ba zan ce miki eh ba kuma ba zan ce miki a'a ba.
Ka ga manaja, in dai har gurin nan akwai wani abu, akwai matsala, gara ka faɗa min tun wuri gaskiya. Saboda na kwaso 'ya'yan mutane, hakkinsu na wuya na, yanzu duk abin da ya samu wani daga cikinsu ni za a tuhuma.
Wannan hotel da kike gani ya fi shekara 20 a gurin nan. Amma kin ga wancan jejin akwai manyan duwatsu, akwai dabbobi kala-kala a cikinsa, amma mafarauta suna shigarsa. Shawarar da zan baku shine kar ku yi nisa kuma kada ku yi dare a cikinsa.
Shikenan manaja, madalla mun gode.
To, ni zan je in koma sai gani na gaba insha Allah.
To manaja, mun gode.
A Talatu, duk yaran nan suna cikin ɗakunansu?
Eh, duka suna cikin ɗakunansu, sai dai na ga ɗaya ya fita.
Ya fita, ina kuma ya je?
Wallahi ban san inda ya je ba. Sai dai ina tunanin kaman kanti ya je siyan abu. Sannan oga ya kamata ka samu mai kula da injin. Don na ji kamar yana cewa babu isasshen diesel.
Zan same shi insha Allah. Zan ba shi ya nemo diesel ɗin. Ina fatan ba wata matsala ko?
Babu komai. Sai dai wancan wanda ka ce ya gyara wannan ɗakin, kamar har yanzu fa bai zo ba, don ban ga wucewan shi ba.
Ok, ba matsala, bari zan kira shi.
Okay.
Malam, sunana Idris Bashir, ni ne manajan wannan hotel ɗin.
Manaja.
Lafiya ka shiga cikin wannan jejin?
A'a, lafiya ƙalau. Ka san ni wani irin mutum ne. Ba na iya amfani da irin wayannan masan na zamani. Duk lokacin da na ji lalura, in dai ba ɗan na kewayawa ɗan jeji haka ba, ba na iya samun yadda nake so.
To gaskiya ka kiyaye, don ka ga wannan jejin yana da abin ban tsoro.
A'a. Insha Allah. Na gode manaja.
Bayan wannan yaro ya wuce ni ya shiga cikin hotel. Ban tsaya ko ina ba, sai gurin mai kunna inji.
Na ba shi kuɗin mai, na hau motata na tafi gida. Ban sake dawowa cikin hotel ɗin nan ba, sai bayan da na ji wayarka.
Na zo gare ki malama, ke me kika sani?
Bayan manaja ya shigo ɗakina mun tattauna da shi ya fita. Gaskiya wannan manajan yana da kirki da hangen nesa. Amma ban yi tunani akan abubuwan da ya faɗa min ba fa. Sai yanzu da ya tunatar da ni. Gaskiya ya kamata in nemi ustaz.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ustaz, ya kamata ka zo mu ɗan tattauna akan wasu maganganu da muka yi da manaja yanzun nan.
Okay.
Don Allah ka ɗan leƙa ɗakin ɗaliban nan ka faɗa musu kar wanda ya fita banda zuwa ko'ina har sai mun gama magana.
To ba matsala, zan zo insha Allah. Anas, Faisal.
Na'am.
Malama ce ta ce a sanar da ɗalibai 'yan uwana kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
Kar wanda ya fita kuma? To saboda me? Wai me yasa malaman nan take tiritin ɗin mu kamar wasu yara 'yan sakandare? Gabaki ɗayan mu fa mu ba yara ba ne, bai kamata a ce ba inda za mu ba. Ni gaskiya ba zai yiwu ba fa.
Anas, kada mu ga laifin malama. Kar ka manta ita ce shugaba a wannan tafiyar, kuma kowa ɗaya daga cikin each one person a ƙarƙashin ta muke, ba za ta so ta ga wani abu ya faru da mu ba. Kuma idan wani abu ya faru da ɗaya daga cikin mu, ita ce fa abar zargi, ita za a tuhuma. Don haka ya kamata dan Allah dan annabi mu bi umarninta, mu ba ta haɗin kai, mu gama excursion ɗin nan lafiya, mu koma gida lafiya. Yanzu zan je ɗakunan ragowar 'yan uwanmu da na Sadiq da su Talatu su Awwal duk in sanar da su wannan abu. Ina ji.
Ka ji wannan sarkin iyaye. Ni wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu haka kawai a zo a takure ni ba walwala ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba fa. Yawwa.
Wallahi kana da gaskiya abokina na kaina. Ni ma so nake yanzu na miƙe ƙafafuwana saboda gajiyar doguwar tafiyar da muka sha.
Shi ne yayi.
Ka inda hali ma fa satar jiki za mu yi fa mu shiga gari, mu je mu nema gun da babies suke mu huta.
To kuma su wanda muka zo da su miya da su kai kuma da abinka.
Koya.
Mu tafi wajen wannan yan yaran mu ma ga su nan muna da yan mata a cikin tafiya.
Kana da gaskiya abokina.
Namijin duniya.
Haba ustaz, wannan wace iriyar doka ce za a kafa mana haka? Daga shigowar mu cikin wannan hotel ɗin sai a ce mana babu inda za mu je. To ko tana tunanin za mu fita mu aikata wani abu mara kyau ne?
Ba haka take nufi ba. Kawai dai ana so a kiyaye ne duba da ba a san guri ba. Kuma abin da nake so ku gane, ta Allah kiwo fa ya fi a ce Allah yana nan. In muka kiyaye sai Allah ya tsare mu.
Kaga fa ustaz, har da kai fa ka sa matan nan ta rena mu. To idan ba renin wayo ba, ya za a yi a ce wai ai a bar mu a cikin ɗaki ba za mu fita yawo inda ranmu yake so ba? Ai yanzu mun kai lokacin da za a ce an bar mu muna yin abin da muka ga dama.
Ba fa haka take nufi ba, Aisha. Ita malama abin da take so ta kare abin da ta ɗauko daga makaranta. Wannan shine dan Allah. Do Allah do annabi ku yi haƙuri dai.
To shikenan ustaz, yanzu ya kake so mu?
Yanzu abin da nake so da ku, ko kuma abin da malama ta aiko ni gare ku, ku zauna ku huta ku ci abinci. Kada wadda ta sake ta fita har sai gari ya waye. Ku yi mana addu'o'i da azakaru na nasara akan wannan tafiya da muke yi.
To sannu sarkin wa'azi, in ka gama wa'azin naka ka iya tafiya ka ba mu guri.
Fati, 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 sarkin zafi. Ke.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Wane ne?
Ustaz Hadimi ne. Buɗe mun ƙofa, Sadiq.
Bismillah. Malam Ustaz.
Sadiq.
To ya kai?
Malama ce ta aiko ni, ta ce in sanar da ku kada wanda ya sake ya fita yau har zuwa gobe da safe. A ina Awwal ne?
Kai ma ka san halin mutumin ka yi. Ya dan zagaya bayi ne. Amma wannan ba matsala ba ne. Ko da malama za ce kada mu fita daga ɗakin nan, babu wanda zai fita. Ko da adadin kwanakin da za mu ɗauka cikin hotel ɗin nan, har sai ta ba mu umarnin da za mu fita sannan za mu fita.
Masha Allah. Allah ya saka muku da alkhairi. Na ji daɗi sosai. Ni zan koma, idan da wani abu da kuke da buƙata sai kai mun waya.
Ai ba komai Ustaz, sai dai ina so ka sanarwa da malama cewa idan har tana da buƙatar wani abu, mu a gaya mana, mu ma sai mu.
To, Sadiq, na gode. Idan da wani abu sai na ji ka dai kawai.
Ba matsala, godiya miki.
Kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai.
Yarinya.
Kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai.
Ku dai wallahi sheɗan ya ziyarce ku. Ya kamata ku tashi ku yi sallah askar. Ya fi wannan aikin banzan da kuke yi.
To yarinya ustaziya. Wai ke ba kya gajiya da yi wa mutane wa'azi? Shi fa addini kin ga ɗan sauƙi ne, baki ji an ce taɓa kiɗi taɓa karatu ba?
A'a, banda sallah. Ita sallah ana yin ta ne akan lokaci. Ba wai sai lokacin ya wuce ba. Ku dai Allah ya shirye ku.
Salamu alaikum.
Amin.
Wa alaikum assalam.
Ku ya haka? Daga ganin Raihan yanzu ba mamaki idan da sallah ta ya na gan ku kuma a zaune kuna ta lido. Wannan wani irin tsari ne haka?
Ah, ka ga malam, in wa'azi ka zo yi mana rufo ƙofa ka jawo mana aya. In kuma maula ce ta kawo ka, ka faɗa mana me kake so mu baka.
Ke? Ni za ki kalla Ruki ki ce maula? Suwaye suke taimaka muku a wannan tafiyar? Ai ke ba ma ku isa ku ce mini maula ba, dan na tunatar da ku Allah shi kenan.
To ni dai abin ma ban dariya. A iya sanin dai da na yi, wannan cikin ɗakin mata ne. Ha kuma aka tsara. Ba a ba mu labari bayan mu mata akwai wani namiji da yake zaune a nan ko kuma da zai dinga zuwa mana kai tsaye ba tare da izinin mu ba. Me ka zo yi? A'a, ka zo ne ka dinga ɗaukan me muke a cikin ɗakin nan ka je kana gaya wa malama ko me? In ba haka ba me ya kawo ka ɗakin mata?
An je tsogumi ba?
Gaskiya Ruki, Amira, bai kamata ku yi mu ustaz haka ba. Ko ba komai, ustaz ya girme mu. Ustaz, dan Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru.
Kanki damu Raihan, amma ina so ku sani mu in dai mu gaya muku gaskiya ne ku bi dokokin Allah, billahi allazi la ilaha illa babu wanda ya isa ya hana mu. Shi isa Bahaushe ce idan zaka faɗi gaskiya nemi ingarman doki mai gudun gaske da ka faɗa ka hau ka tsere. Wannan ba zai ɓata rai ba.
Yes, Ustaz shigo.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malama, ya ƙoƙari?
Lafiya ƙalau.
Na je na isar da dukkan saƙon da kika sa in isar wa da ragowar ɗaliban.
Okay. Ka kyauta Ustaz, aikinka na kyau. Ustaz, da baka a cikin tafiyar nan tamu, ban san ya zan yi da matsalolin ɗaliban nan ba.
Malama, ai daga gurinki muke koya. Musamman yanda kike da kula da addini. Wallahi nakan ji daɗin kasantuwarki a cikin wannan yanayi.
A'a Ustaz, bar ziga ni, wannan ai lambar ka ce.
Malama, ai ba ziga ba ce, lambar mu dai. Malama, wai me kuka tattauna ne da manajan wannan hotel ɗin?
Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need tea time, nobody can challenge this.
Let us start from where do we stop last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗakin ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni. Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi.
A A kai ne babba.
Dole kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani kuɗi. Ni zaki burin burin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai. Kwana bakwai, kwana bakwai.
Kwana bakwai, kwana bakwai.